الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وفضل بعض النبيين على بعض، وآتى داود زبورا، وجعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وحد إلهك أيها المتواني، فهو المنزه في العلا عن ثاني، واذكره ذكر معظم بإلهه، واشكره في الإسرار والإعلان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الكبير المتعال، له الملك وله الحمد، الذي له الكبرياء في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، سيد البوادي والحضور، فهو المبعوث فينا رحمة، رفع اللواء وحطم الأصنام. فصلاة ربي للنبي وآله، ولسوف يلقى الغافلون غراما. ونبيت للرحمن نرجو عفوه، وإليه نبقى سجدا وقياما. Bayan haka, ya ku bayan Allah, Allah marauki sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. Wannan bayani da aka yi, haka al'amarin yake. Duk wanda ya girmama alfarmomi, wato alfarmomin addinin Allah, to wannan shine fi alkhairi a tare da shi. Sannan yana cewa: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Al'amarin da haka yake ba canji. Duk wanda ya girmama alamomin addinin Allah, to wannan yana da cin alamun tsoron Allah a cikin zuciyar wannan da yake girma alamun addinin Allah. Alqadi Abul Fadl Iyad, Allah ya rahamshe shi ya yarda da shi, yana cewa: wa'lam anna hurmatan nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da mauti wa tawqirihi wa tawqiruhu. Wa'lam anna hurmatan nabi sallallahu alaihi wasallama ba'da mautihi wa tawqirahu wa ta'zimahu لازم كما كان حال حياته صلى الله عليه وسلم، وذلك عند ذكره صلى الله عليه وسلم وذكر حديثه وسننه وسماع اسمه وسيرته ومعاملة آله وعترته وتعظيم أهل بيته وصحابته رضي الله تعالى عنهم أجمعين. Yace ka sani, ya kai bawan Allah, cewa alfarma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa da girmamawa a gare shi da kambama shi wajibi ne, lazimi a yi kamar yana nan a raye sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma za a yi ne a lokacin da aka ambaci sunansa sallallahu alaihi, da kaji sunansa ka ce sallallahu salama, kuma ka ji buwaya da girma da kima a zuciyarka. Ka'ida kenan. Da ambatan hadisinsa, da kaji ana cewa manzon sallama ya ce kaza, ka kai kunnan ka saura ka girma wannan abin. Imamu na Maliku hujja ne akan yadda ake girma hadisi manzon sallama da sunnoninsa. Da an ce wannan sunna ce ta Annabi, ka yi ƙoƙari ko ba ka aikata ba, ka ji kana burin ina ma za ka yi aikata in ta gagare ka aikata saboda wasu dalilan shari'a. Sannan da jin sunansa, da ka ji sunansa ka ji girma a tare da shi da kambamawa da karramawa. Hakanan tarihinsa ya zama ba wani tarihi da kake jin daɗinsa Kake ƙaunar ka ji shi irin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'annan da mu'amala da alayensa, shine mutanen gidansa baki ɗaya ko al'ummarsa baki ɗaya, saboda al'umma ce ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta samu wannan girma din. Wa idza sakhkhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Duk sanda Allah ya hore wa mutane mutumin arziki ya jagoranta, su ma sun zama masu arziki. To ma mun samu arziki dalilin manzon sallama shine shugaban mu baki ɗaya kuma jagora. Da girmama wato itrati, su ne mutanen gidansa na tsatso, da girmama ahalinsa, iyalansa, matansa da barorinsa da sahabbansa baki ɗaya, Allah da su. Duk wannan yana cikin alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar musulmi, a yau in Allah ya so abin za mu tattauna a kai shine ta'azimu sha'airillah, girmama alamomin addinin Allah. Wannan ku ya faru ne saboda sabbin abin da ya faru a wannan gari namu Kano mai albarka, na sanya sunan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan kafet shimfiɗa ana takawa da takalmi a ƙasa a fadar Kano ta mai martaba Sunusi Lamido Sunusi, kamar yadda haka sunansa yake na asali kafin ya canza shi bayan ya zama sarkin Kano. Babu shakka an faɗi maganganu daban-daban ta ɓangare daban-daban, shi ma da kansa ya yi bayanai na kariya akan wani al'amari wanda dukkaninmu ko kuma mafi yawan jama'a sun ji su ko kuma an ba su labari. Ba ma shakku, kuma ba wani musulmi yake shakku cewar ko mai kantar musulmi da yake ami da ya kai ami, ba yadda za a yi a ce wannan suna ne na sama ya san sunan annabin ake nufi, an ce Muhammad Rasulullah ko sallallahu salama ya taka wannan sunan ayyan kana, babu wannan musulmi din, babu shi in dai musulmin gaske ne. Sa'an nan ko shi wannan bawan Allah abin da ya ba da za a yi mu ce ya yi wannan abin ne don wulakantawa da tozarta, bal shi nufin sa yana ganin wata alfarma ce ta nuna isa da buwaya ta sarauta da kuɗi. Domin haka abin yake nuna in kaga an yi kafet da sunan mutum to alama ce ta alfarma na girmamawa da kuɗi, ko a shimfiɗa a ƙasa ko a yi wani abu da shi. Masu kuɗi da masu alfarma duniya suke irin wannan. Kai talaka kana ta abin zaka ce na kaje za a yi ma wato kafet da sunanka, kafe irin wannan da ake da alhari da sauran abubuwa. Zaka ba ma tuhumar imaninsa kan girma annabi sallama a matsayinsa na musulmi wanda ke jagora a cikin al'ummar musulmi, babu wannan a ciki. Amma abin da ake magana, mu abin da ya sami magana a nan shine cewar dan wato abin da ake cewa muna jin tsoron kada abin ya zama wato wani abin koyi ga sauran sarakuna da sauran mutane masu alfarma, suna sa ana sunaye har watar ma ga wani ya rubuta Muhammad Rasulullah kamar yana girma annabi ne. Dan da yawa mutane sukan yi kuskuren ya ake girma annabi sallama, sai ga kamar abin da suka girma ne amma wulakanta ne. Kamar yadda wani ke cewa da annabi sallama zai fito duniya ya ce ya haramta malodi shi yayi. Kaga wani yana ganin yana nuna cewa ai shi girma annabi yake, alhalin wulakanta ne. Domin kamar mutum ya ce a ce babanka wallahi musalala, ka ce babana wane da zai hana ni kaza wallahi sai na yi. Yana kana girma babanka kenan? Ya yana babanka yana kima kenan? Yana daraja? Ka ce da babana wane zai hana kaza wallahi sai na yi. To babanka ma ba za ka yi masa wannan matsayin manzon sallallahu alaihi wasallam, wato sai da awwalil akhir, wannan maza wannan Allah ya ko da shari'a shi ya tasa ba teshe ka ba, in ya dace wannan ba shi ya bai suka ce sai kai a wajen kashe kai manzon kanka ne kenan. Kun ga wannan ana yadda awar girma annabi, amma ba girma annabi ne, wulakanta annabi sama ne da wannan min haisu la yash'urun. Saboda haka dan haka za yi magana akan wannan gidan kada ya zama abin koyi, domin annasu ala dini mulukim, aka ake cewa mutane suna koyi ne da shugabanninsu. Ku duba ga duk abin da aka ce shugaba ya shura yana yi, riga yake sawa, tafiya yake, ado yake, sai ga al'umma tana kwaikwaya tilka'iyan. To gudun wannan a ce tunda mai martaba yan bari mu zo mu yi, ai ado ne, ai alfarma ce. To gudun wannan shi yasa muka ce za mu magana akai, mu nuna cewa menene ake nuna kiyaye alamun addinin Allah.
Sannan abu na biyu akan dalilanmu na yawan tattaunawa matsala shine cewar kasancewar shi kansa yana danganta kansa zuwa ga ilimi da fatawa, kuma banda wannan shi kansa khalifa ne ɗariƙar Tijjaniya, wanda yake ɗaya daga cikin ɗariƙoƙi shahararru a duniyar musulunci. Akan wannan ne ake cewa hasanatul abrar sayi'atul muqarrabin, wato kyawawan ayyuka na abrar za zama kamar sayi'a ce ga makusanta. Abinda malamai suka ce akan wannan muƙula tana ta fuskoki daban-daban. Abinda ake nufi anan shine ana iya umartar bawa da aikata wani aiki mai kyau ne shi a wajen sai aikata wani aiki din, ko dai wajibi na wannan aikin ko mustahabi, saboda shi abin da zai iya yi kenan, iya iliminsa kenan, iya matsayinsa kenan. In yi wani abin daidai na gare shi. Amma wanda yake sama da shi a ilimi, wanda yake sama da shi a iko, idan an umarce shi da wannan, ba za a umarce da wannan ba, ana umarta da abin da ya fi haka, wanda ya fi ya kai matsayinsa, ya kai girmansa. Don idan na farko ya yi abin da na idan na biya abin na farko ya yi, to shi a wajensa kamar gajiyawa ne. Misali, za mu ga cewa akwai abubuwa da suke wato ba komai ba ne, amma babban mutum mai alfarma fara ina ɗaukan su komai. Annabi Ibrahim alayhi salam khairu misal. Idan an je hadisin ceto zai ba da amsa cewar na yi laifi, shine laifin zai ambata shine cewar zai ambata ya yi ƙarya ko wata ƴar ƙarya kamar kizba. Saboda ya je Misra, sarki ya tambaye shi game da matarsa, ya wace ce wannan ɗinka? Ya ce ‘yar uwata ce. Me ko ya ce matata ce. Alhalin abin da ya faɗa yana da wajahi, ‘yar uwarsa ce a addini, domin a lokacin su kaɗai ne musulmi a bayan ƙasa. Saboda haka ina nufin ‘yar uwata ce a addini, amma a matsayin irin nasa abin da ya kamata ya ce ‘yar uwa, mai ce matata ce, dan ba abin da zai masa. To wannan yake ganin cewar yayi laifi, alhalin ba laifi bane. To manyan mutane haka suke. Annabi sallama yana nuna mana irin wannan. Lokacin da sai na Abubakar ya kawo dukiyarsa duka, yace me kamar iyalinka? Yace na musala da manzansa, ya ƙyale shi. Amma Sa'ad da Sa'ad, duk matsayin irin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, yace zai ba da dukiyarsa bayan lafiya, yace a'a, ka rage ka bayar. Ka ba, yace zan ba da, yace a'a. Haka zo su yace to sulusun ma dai da yawa. Yace ka bar iyalanka cin wadata ya fi ka basu kana suna roƙo suna bara. Kun ga wannan matsayi ne. Allah subhanahu wa ta'ala matsayin sai Abubakar ya kai, ba zai dawo ba dan ya kai wani lokaci ba da wani abu hannunsa, amma ya auna matsayin kowanne a ciki. To idan da zai yi wannan, to shi a wajensa tawaya ce, saboda ya sauka daga matsayinsa. To shi sa a matsayinsa na jagora na addini na wata al'umma mai faɗi, to eh wannan ba daidai bane a wajensa, domin zai zama abun koyi, zai zama abun koyi akan abin da ke ba daidai bane cikin janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka za mu bayani akan wato yadda sha'airullah suke da hurmatillah. Jama'ar musulmi, menene wayannan hurmat da sha'air wanda Allah ya ce a girmama su? Abin da ake cewa alfarmomi na addinin Allah su ne duk abin da yake da girma da kima ya cancanta a girmama shi, a karrama shi, a kambama shi a shari'ar musulunci, kamar da su suka bayyana, kamar harami, haramin Makka da na Madina guri ne mai girma, ana girma wa'annan gurare saboda Allah ya girmama su. Kamar abubuwa na biyayya, mawasimu ta'at, kamar aikin hajji abu ne mai girma, kamar wata Ramadana abu ne mai girma, kamar idin karamar sallah da babba abu ne mai girma, kamar ayyuka da ake na yanke-yanke na ibada abubuwa ne masu girma, kamar lahiya abubuwa ne masu girma. Duk wa'annan ana girma su, suna cin sha'airullah, suna cin hurumatullah, hurumat, alfarmomi na addinin Allah ana girma. Kuma duk wanda yi wannan to yana cewar alkhairi fa huwa khairu law inda rabbi, yayi alkhairi ne a wajen Ubangiji in girma wa'annan mutane. Su kuwa sha'airullah, alamomin addinin Allah, sune duk wani abu da wato Allah ya umarni a ziyarce shi ko a aikata wani aiki a gurin, ko kuma wato ya bayyana wannan abin ga mutane, ya shaharanta da cewar guri ne mai girma mai daraja, kamar guraren da ake ayyukan hajji, Ka'aba, Safa da Marwa, Arafa, Mash'ar haram da daƙuma da ake hadaya, duk waɗannan Allah ya bayyana su, ya nuna matsayinsu, ya ce a ziyarci waɗannan guraren ko a aikata su. Kamar da Allah ke cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. Haƙiƙa Safa da Marwa alamomin addini na Allah. Faman hajjal baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Duk wanda ya hajjin umara, ya je hajji ko umara, to ba laifi ya kewayo a wannan guraren, suna da alfa, suna girma, alamomin addini na Allah. Da haka ba dutsen Dala ko Goron Dutse ba ne, a'a, nan Allah ya ware ya ce a je a yi ibada a wajen, a kewaya, alama ce ta addinin Allah. Hatta dabbobi da ake yanka su ma la ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'irillah lakum fiha khair. Dabbobin raƙuma da ake yankawa idan an je aikin hajji ake hadaya da su, to su ma alamomin addinin Allah ne, kuma akwai alkhairi a cikin su tare da ku. Don haka in ko haka ne, in ya zama waɗannan abubuwa da aka ambata wasu ma'anoni ne, wasu kuma ana iya ganin su a ji su ko a gansu ko a taɓa su, suna cikin su ne alfarmomi da alamomi na addinin Allah da Allah ya ce a girma su, to ina ga manzon Allah sallama, za ka auna shi da wa'annan? Ai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, abin ya yi tsakanin sarawa suraya, tsakanin ƙasan ƙasa da saman sama, girmansa da girmansu. Saboda shi kam shi ne afdalu khalqillahi alal itlaq. Duk wata halitta ta Allah da kasance a bayan ƙasa fi duniya wal akhirah, to manzo Allah sama yake da su a kima da daraja. Da haka muke ambatan ƴaƴayenmu, muke ambatan ƴaƴayenmu, muna raba ibada ga Allah, mu ce Abdullahi ko Abdurrahman da shauransu, ko mu ambace suna Annabi sallallahu Muhammadu, amma mu masa siffa saboda girmamawa, ko mu ambaci ko da sunan sa, mu ambaci amma da sunan sahabbai ko salihan bayi. Duka muna yin haka ne saboda me? Saboda wulakantawa? Saboda tozartawa? Abadan, saboda girmamawa, saboda neman tabarraki, saboda kambamawa. Da haka muke wannan. In ka sa sunan wani sahabi ko sunan wani annabi ko sunan wani bawan Allah dan neman tabarrakin sunan, ka samu albarka irin ta wancan, to ina ga suna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaihi afdalatu wassalim, ina ga shi? Shi sa ba a sanya sunan sa mujarradi, sai ka ga amma siffa saboda alkunya, a ce Muhammad al-Bashir an-Nadir al-Mahi ila akhirih. Kuma ko a ƙasar Hausa galibi suna Muhammad ba a kiransu da sunansu, akan yi musu lakabi ne. Saboda me? Saboda girmamawa. Ai an san wannan da ba wancan Muhammadin ba ne, amma saboda ya ci wancan sunan ake girmama shi. Duk wannan yana nan, malamai suna bayani ladabin mu'amala da wannan yake sunansa Muhammadu ne, duka malamai sun yi bayani. Da haka ya ku bayan Allah, hakika wato mu a wannan ƙasar tamu an tarbiyyantar da mu da yadda ake girmama wato alamomin addinin Allah, da duk wani abu da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi, duk wani abu da yake da alaka da addini. Mu a nan ƙasar muna ganin girmansa, an sa mana tarbiyya akan haka. Ko ba haka nan kawai sa su kai ba, babu wani littafi da ake karantawa na addini nau'in fanni da babu shi a ƙasar nan ba a karanta shi. Duk wannan ilimin da ake faɗa da ko shi marta bayani, duk malamai sun san shi. Amma suka gina mutane akan tarbiyya ta asali ta girma na wasan salama. Ana magana ai sunan ai da harafin boko aka rubuta, ai sunan ai kaza. To shi ma bai koyi ba ga malamanmu, domin ya zo a cikin littafin da suƙi da ake magana a kansa, wanda aka ruwaito daga Sheikh Ali al-Ajhuri, yake cewa al-hurufu laha hurmatun sawa'un kutiba bil arabi aw bi ghairihi. Haruffa suna da alfarma, an yi rubutun da harafin Arabiya ne ko an yi rubutun da wani harafin ne daban kamar harafin boko da shauransu. Wannan a cikin muktasar da ake magana sharhinsa. Haruffa suna da alfarma, mai cewa ai ba harafin Larabci ba ne, to ko da harafin sunan harafin yana da alfarma shi kan kansa, bare a ce a rubuta sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, kuma a sa a taka a kafa kuma da takalmi. Wace irin rayuwa muke, wani irin addini muke, wani irin shugabanci muke yi? Saboda haka wannan kenan game da harafi. Sannan game da tarbiyyar mu, Ya zo dai a cikin Addasuƙin da ake magana a kansa, ya ce: "Man ra'a waraqatan maktubatan matruhatan fi tariq wa lam ya'lam ma kutiba fiha fa innahu yuhramu alayhi tarkuha matruhatan fi tariq lituta'u bil aqdam. Wa amma in alima anna fiha ayatun aw hadithun aw anna fiha ayatan aw hadisan wa tarakaha kana dhalika ridda, kama qala al-Masnawi." Cewar wanda ya ga wata takarda, aka ce wata takarda ta boko ce ko ta Arabiya ce ko ta mene, Qur'ani ko hadisi, wata takarda aka ce ya ganta an yi rubutu a kanta kuma an jefar takardar akan hanya, amma shi bai sani ba, bai san abin da aka rubuta cikin takardar ba, to ana ganin in har ya bauna takarda din, to ya haramta a gare shi ya batta, ya kamata ya alkinta ta, ya ɗauke daga kan hanya, dan bai san meye a ciki ba. Ta yiwu akwai sunan Allah, ta yiwu akwai kaza, musamman idan ya zama akwai rubutun Larabci ne mu a nan ƙasar. Amma in kuwa ya riga ya sani wannan takardar da ya ganta akan hanya anyar akwai ayar Alkur'ani ko akwai hadisan manzon sallama, amma ya kau da kai ya batta haka aka zaba taka ta, to wannan kam yayi ridda, kamar yadda Malam Almusnawi ya faɗa. To kun je da muka samo girma takarda da rubutu a nan ƙasar da wannan aka tarbiyyar da mu, in kaga takarda a rubuce, shi sa kake ganin Bahaushe in ya ga takarda yana ɗauka ma, in ya ga rubuta yana ɗauka ma Qur'ani ne, saboda an riga ya saba da wannan a tarbiyyarsa. Da haka wanda zai girma takarda da ba Qur'ani ba, aula ke ne girma takarda Alqur'ani dan ya saba. Yana daga cikin abin da aka koya mana a nan na girma sha'airullah, wanda yanzu mun bashi, wanda da akwai shi a ƙasar kullum na mai ta akan wannan mubari, girmama Alqur'ani, ba wai karanta shi da sauran abubuwa ba. Akwai hanyoyin da ake girma Alqur'ani, koyawar girma Alqur'ani a nan ƙasar, musamman a makarantunmu na tsangaya. Za a ga muna da ajiza kashi guda huɗu ko guda biyar. Akwai na farko mai juzu'i 2, juzu amma. Wannan duk ɗalibin da yake ƙaramin karatu ke da shi, to shi ake bashi, shi yake riƙewa, da shi yake rubutu, sai ya kammala da shi tukunna, to sai a bashi mataki na biyu, shine juzu a yusabbihu, juzu'i 5, shi za a bashi, sai ya gama da shi, ya kammala shi, sannan sai a bashi juzul aqab, izu 10, shi ma sai ya kammala shi, ya iya shi, sannan sai a bashi izu 20, tujadilu, shi ma sai ya kammala shi. Saboda haka idan ka je makaranta alo a wancan lokacin, ba yanzu ba, in ka ga komai kankanta ɗalibi kaga Qur'ani a hannunsa, to ka tabbata karatunsa ya wuce izu 20. Wannan yanke ke ko rantsa kai ba ka fara. In ka ga almajiri a makarantar allo ya ɗauko Qur'ani zai ɗibi takara ko zai ɗibi rubutu, to karatunsa ya wuce izu 20. Kuma wannan akwai hanya ta shiwiƙi, ta tahfizi, wanda yake da izu 2 a hannunsa, wato yana ganin girman mai riƙe izu 5, domin yana ganin shi ina ma Allah zai kai shi wannan lokacin, shi ma ya riƙe izu 5 a hannunsa, a ce wannan ya kai wannan. In ya kai ne abu, ina ma a ce ai wari gari ya riƙe izu 10 a hannunsa. In ya kai go zai iya ma ya ya riƙe 20, in ya ina ma ya riƙe 60 a hannunsa. Wannan girmamawa ce sha'airullah. Amma yanzu mu je makarantu mu tafsir Qur'an, yaron da bai kai shekara 7 ba an ba shi Qur'ani kusan da guda a hannunsa, da shi ake koya masa karatu. Wani irin girma Alqur'ani, wani irin girma addini muke a ƙasar nan? Ina ma da ummu, me zai hana a yi wannan ɗamin da ake na da na bugun Zaria, a yi 2, a yi 5, a yi 10, a yi 20, inda bakar ne ake so a ce to ai a nasu ba kana a bakarar ma arba ta ba maɗaba ake yi ba, a yi shi kaɗan kaɗan. Duk yaron da karatunsa bai wuce izu 2 ba a bakara, kada a bashi izu 5, ya riƙe wannan. In ya gama a bashi 5 suratul baqara, in ya gama a bashi 10, in ya gama a bashi 20. In ya kai nan mun tabbata yaron da ya iya karatun izu 20 ba za ka bashi Qur'ani ya wulaƙanta shi ba. Amma yaron da bai iya izu 1 ba, ka bashi Qur'ani guda, sai ga sai yawancin ka je makaranta ga Qur'ani duk a yage nan ya an yi can an yi, saboda me? Mun yadda wannan girmama kalamun addinin Allah din. Me za mu gaya Allah muna wulaƙanta Alqur'ani makarantun mu? Me za mu gaya wa Allah? Wannan fa shine addinin musulunci, wannan shine girma sha'airullah. Idan bai wannan ba mu yi komai ba.
Innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Barakallahu lakum li wa lakum fi al-Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum fi min al-ayati wa dhikril hakim, innahu ta'ala qaribun mujib, fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba ka ku bayan ku sani cewar mu al'adunmu da aka da mu na ƙasar Hausa, duk abin da aka ajiye shi a ƙasa ake takawa, to alama ce wannan abin wulakantacce ne, bai da kima ko menene kuwa. Shi sanya aka ce mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero an kawo masa hoton mahaifinsa a darduma don a shimfida irin wannan da ake shimfida a fada. Sai ya faɗi kalmar da aka faɗa ake faɗanta har yanzu: hoton baba ya fi ƙarfin a shimfiɗa a ƙasa ana takawa. Aka yi faɗa, hoton baba ya fi ƙarfin a shimfiɗa a ƙasa ana takawa. Hoto ne fa a darduma ta alfarma. Saboda haka aka gyara ta, aka sa ta a jikin bango, masu ziyara a nan suke jingina su ɗauki hoto, amma ba a ƙasa ana taka ba da takalmi. Kuma shi kaɗai al'adar fada, shi kaɗai yake iya hawa kan wannan takalminsa, amma kowa zai tuɓa takalmi zai shiga fadar, saboda girman fada za an tuɓa takalmi, amma shi ya shiga da nasa yana taka, shi baya da alfarma kenan. Ka je fada ka gani, ba inda zaka shiga da takalmi sai ka cire, amma shi inda zai shiga a takalminsa, haka ake taka wannan sunan takalmi saboda alfarma tun kawo da kuɗi da mulki. Wace rayuwa muke da sunan addini? Kun ga ce hoton baba, ashe baba yana da kyau, ba za a taka hotonsa ba kenan. Hoto ne fa. Kuma mun gani a garin nan lokacin da mai girma gwamna Ganduje ya taka hoton mai girma Rabiu Kwankwaso, ba abin da baya garin nan ba, ai wulakanci ne, ai wane ne. Da wayan mu aka yi, ba wani lokaci aka yi ba, ko shekara 2 ba a yi ba, ko shekara 2 ba a yi ba. Saboda hoto ne, masoyan suka tashi aka yi ta hayaniya cewa an taka hoton mai girma, an taka hoton jagora, ai ba daidai ba ne, wulakanci. Shi jagora martaba yana da kima, a kare kada a taka shi a ƙasa. Mun san al'adun fada da yawa, sunayen da ake ambato a fada ba a kiran saboda an wani ya taɓa zama sarki. Ko lokacin da Abdullahi Bayero ya ce a koya fadawa karatu, lokacin na'ibi, lokacin walin Kano Suleiman ya ce wajibi a koya masa karatu, bai kamata, suka ce su bayan sarki ne, ba su bayan Allah ba. Da kyar aka matsa musu. Mai karatun da ya zo yana cewa aka fara tunda karatun da alu an baki ya fara, ya ce alu ba da ya kai katse sauransa, ya ce alu, ya ce haba na ji mai sunan sarki, dan me zaka dame ne, mu je gaba. Ba zai alu ko ba zai faɗan alu saboda sunan sarki ne, jama'a musulmi. Ya ce na ji mai sunan sarki, mu je karatun gaba. Ni da kaina mun kai wanda wa za a yi interview limanci a fada, sunansa Abdullahi kaza, sai daga rubuta mai suna, sai aka rubuta mai sunan sarki kaza. Na gyara takarda, shi mai shigarwa ya gyara ce ai ba haka yake ba, mai sunan sarki kaza ne. Sai daga baya ta ashe al'ada fa ba za ka ce Abdullahi fada ba, saboda sunan sarki ne. Surkin fa na yanzu ma na da. Jama'a, haka afa ake yi, amma sunan annabi shine a wulakance. Shi za a nuna tunƙaho da kuɗi da mulki. Ya cire, Allah ya saka wani da ya ji nasiha, ya ce ba dan a ce ina girman kai ba, ya dai cire ba dan ba da gaskiya ba, ki faɗi. To ala kulli halin, gyara da aka yi daidai, kuma aka kisa musulmi a masa nasiha ya karɓa. Abu na ƙarshe, za mu kada a ce wannan abin kaman wato ba haka yake ba, a an shiga huruminsa, ba haka ba ne. In dai magana matsala ke da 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 yanzu duka haka abin yake. Da aka za mu ba da misali guda biyu a taƙaice, na da da na yanzu, akan yaya ake girma suna na salma in an sa wani mutum. Na daɗin shine Ibn al-Arabi al-Maliki, kowa ya san shi al-Maliki, ba Ibn al-Arabi Sufi ba, wanda ya rasa shekara ta 468, akalla shekara 900 da bonsa da duniya, shekara 900 da wani abu. Yake cewa qad kana li khatimun fihi manqushin Muhammad bin al-Arabi, fataraktu al-istinja'a bihi li hurmati ismi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa in lam yakun zalika al-kalimu sharif.
Walakin ra'aytul ishtiraka hurma. Yace na kasance ina da zobe, a jikin zoben an rubuta Muhammad ibn Arabi. Yace amma ba na iya shiga ban ɗaki da wannan zoben ko na kama ruwa da shi yana hannuna, saboda girmama sunan Muhammadu. Ko da ba wai wannan Muhammadu ibn Arabi ba fa shine wancan Muhammadu mai girma mai daraja ba, a'a, ni Muhammadu kaskantacce yake nufi, amma saboda tarayyar sunan naga ya samu alfarma, ba zai shiga ban ɗaki da shi ba, balle a sa ƙasa taka. Sunan tare su ya ce ba wannan Muhammad Arabi wulakantacce ba, ba yana nufin wancan, a wannan Muhammadin saboda yayi tarayya da sunan, saboda haka na ga ba zan iya shiga ban ɗakin tsarki da zoben yana hannuna ba. Ba fa sunan Allah ba ne. Shekara kusan 1000 ake maganan nan fa, wanda ka san waye Muhammadu, me sunansa a musulunci, domin in akwai wani abu zai zama za ta zama sha'airar, to shine zama sha'airar na hakika. Sannan a zamanin yanzu Muhammad Ali dan dambe, sarkin damben duniya, shekara ta 2000 an nema a karrama shi kamar da ake ba da labarin. Musulunta yayi daga kiran kiso ce ba ga da musulunci kabira an kabira kamar da mu aka yi a nan ba, amma da aka sa sunansa a wannan Hall of Fame da ake sawa shahuran duniya, wani yanzu sun kai wajen 2,500. Ya ce shi kam sunansa Muhammadu, yana ganin kimanin sunan, ba za a sa wannan sunan a sa ƙasa ana zuwa ana taka don ziyara su masu girma ba ne, ba zai bai yarda da wannan ba. Akan haka sai dai a fasa. Amma saboda girma na Salma ya ratsa zuciyarsa, ta nashe zukatan kafirin, suka ce sun yadda a rubuta sunan amma a sa a bango a yi masa fula. Har yanzu na nan, shi kadai ne fiye da mutum 500,000, shi kadai ne sunansa ake gani a bango da fula ake girma shi, amma ba a ƙasa ana taka ba. Musulunta ya ba wai ga da musulunci ba, ba kuma sarkin musulunci ba ne ko jagoran wata ɗarika ta addini, amma ya san waye sunan, kuma ya san, ya ce na san ba ni ne annabi Muhammad, amma saboda sunansa na ci ba zan wulaƙanta sunan ba. Jama'a, haka ake addini fa, ba hayaniya bace, ba iya zance da bayani ba ne. Wannan shine hakikanin imani, shine hakikanin gaskata na sallama. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa addinin Allah gaskiya ne, wannan ya shiye shi. Mu riƙe wannan bayanan da muka yi, su ne alfarma. Kun ga Ibn Arabi, mu kalli kalmomin nan guda uku, mu kalle su. Ibn Arabi ce sunana ne, amma na san ba shine wancan mai girma mai darajar ba, amma saboda mun yi tarayya a sunan, da kuma zan shiga ban ɗakin tsarki da shi ba. Muhammad Ali yake cewa na san ba wai ni ba ina da muni ne wancan annabi sallallahu, amma tunda na ci sunansa ba zai da ataka sunansa ba. Amma shi wannan ya ce abin da aka rubuta shine mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, shi kuma wannan annabuwa kenan. Kun ga bambancin ibara guda uku, tarbiyar addini ko? Shi kuma wannan annabi wani annabi kenan. Su ko suna cewa mun san ba wancan annabi ba ne, amma saboda sunan muka ci, saboda tarayyar sunan muka girmama shi. Allah ya sa mun gane. Saboda haka bayan Allah, ana barin halal dan kunya. Duk abin da ya shafi janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin girmamawa ne. Mu yi salati a gare shi, kuma kada mu manta da ƴan uwanmu da Maiduguri kicin halin a gani kai, a kawo gudunmawa a tara ana ɗiba a kai musu. Zaure har yanzu ana haɗa gudunmawa, an ware guri ana tara wani suka ba da shinkafa ana buhu kwano biyu biyu, kwano huɗu, da kayan abinci da kayan ana nan ana tarawa, wasu na aika kuɗi, Allah ya saka da kai, amma har yanzu akwai buƙata. Kun ji gobe ta faɗa ce biliyan 14 da aka ce an ba da gudunmawa, har yanzu ko biyar bata zo hannu ba. Ana buƙatar gudunmawa ko don wasu abin duk kiran kasuwa wasu ke. To mu yi na hakika, domin in ka kawo nan aka ɗauka kai, kai ba kiran kasuwa ka kayi abin da Allah ya hore maka. Mu yi ƙoƙari mu taimaka musu, mu ba mu san abin da Allah zai riyo mu nan gaba, za mu buƙaci taimako irin wannan, Allah ya kiyaye. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala karim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm la yanfa'u malun wala banun illa man ata bi qalbin salim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa amir ya hadi salam ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina.
Waja'alna من خافك واتقاك واتبع رضاك رب العالمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.